Kaga daga can inda aka sarki ya fara da ɗan majalisa ta yi, wato da ɗaya cikin fadawa ne har zuwa malam har zuwa ga yaron. Wannan na nuna ma da zarar aƙida ka ta sha bamban da mutum, kana da aƙida ta musulunci, kana kan musulunci, shi ko bai kan musulunci, to duk wani dangantaka da mu'amala da hulɗa da kuke yi ba ta da tasiri gare shi. Shi kenan kaga wannan ai yana cikin fadawan sarki, amma sarki ce a yanke shi. Shi dan majalisar sarki ya ce a yanke shi gaba ɗaya, an ka sa zarto an ka yi ta yanka sai da an ka raba shi biyu, wanga ɓangare ya kwaɗi nan ga ɓangare ya kwaɗi ƙasa. Don me? Ya zama musulmi. Kaga shi da ya musulunta bai gudani ba, bai gudani sarki ba. Yadda zai ci gaba da zama ne, sarki ya harka ta ya harka ta, amma sarki bai yadda ba. In dai bai zama akan kafirci ya mai da shi shi ɗan Allah, shi sarki bai yadda ba sai sa. Shi ma malamin haka ne, shi ma yaron duk da shi ne ake jin zai gadi bokan sarki, amma dai sarki yana jin in bai yadda ba ya bar addinin musulunci a kashe shi. Amma saboda buƙatar da an gare da yaron, shi yasa nan gaba na yi bai sa an kai shi, sai yana sa abi hanyar da yana yi wa yaron ya karaya, ya yi tsore da yana da buƙata da shi, yana ganin shi zai gadi boka ne. Shi yasa nan kaga ya kamata ya da shi ma a zo da zartu a aza tsakakkai ne ɗaya a yanki, to sai bai yi ba. Ya aza yaro ya koro sihiri don yi babin nan bokan sarki mutu ci gaba ne. To shi yasa yake wannan libaru a je da yaro yana wa an kai ga an taka mountain, an je can kololon duci, sai yaro ya tsorata, sai ya ce ya bari, sai a dada shi yana buƙata da shi. Da ba a yi ba kaga mutum 10 sun mutu, a kai dai ka dawo, kaga kamata sarki ya yi tunanin ko dai shi ya halaka su ya hada da wasu. Sarki ya sake hada shi da wasu, ya ce a yi ruwa da shi saboda yana da buƙata da shi. To wannan shi ne da zaran aƙidarka addininka ya sha bamban da mutum, dariya hauru ya kai ba kai in kana tsaye matsayinka ka tsaya, in ba ka tsaya kai ma ka mai dariya hauru ka ba shi gaba ɗaya zuciyarka da komai naka kai kafin ciki. Haka nan ake. Amma kaga ya nuna maka duk wanda yake musulmi ne yana da imani na gaske, to shi akwai amana, akwai gaskiya tare da shi. Ta yadda shi dan majalisar sarki duk da ya warke ya musulunta, shi bai rabu da sarki. Ya ga wani da yana ya tasowa ya naɗa kayan ya kara, sai ya ci gaba ya zo kawai abinda ake hulɗa da ake ci gaba da hulɗa. Amma dai lakum dinukum waliya din. To ina sarki zai ke yadda saboda yana da mulki. To kaga wannan shi ne. Duk wanda aqidar shi ta sha bamban da kai, kana musulunci bai musulunci, to hulɗayya ku ta fuska ce, ta baki ce, ba amana, babu gaskiya, kuma mabugar ka yake dibi. Duk yadda ka gaira ma da labi da biyayya bai cimma abin da yake so ba, yana da buƙata ne gare ka. Don haka zai yadda ya rera ba duk sharar da kake zuba mai ka zuba mai, radda duk ya cimma yadda yake so, kana gane akuri bai da ba. Amma musulmi da gaske musulmi to yana da amana kuma yana da gaskiya. To mun ji abin da an gaban waɗanda ba musulmai ba duniya, in ana samun amfanin duniya gare ka, to suna iya raga ma, suna iya gurfana ma, suna iya makomi.